A yayin zaman babbar kotun ta tarayya da ke nan Kano, lokacin da aka shiga kotu, lauyan shehin malamin Barista Dalhatu Shehu Usman ya shaidawa mai shari'a Abdullahi Liman cewa suna da ƙaulani ƙwarai da gaske na samun adalcin da suke fata a kotun. Domin kuwa a cewar lauyan shehin malamin, abin da suka dogara da shi bai wuce yadda kwamishinan shari'a na jihar Kano ya biyo su har kotun ba. Lauyan shehin malamin ya kuma ƙara da cewa sun yi mamaki ƙwarai da gaske yadda lauyoyin gwamnatin ke bibiyar duk wani motsinsu, da har gashi a zahiri sun kasa danne abin da ke ransu har kotun suka biyo su, kuma da mamaki gaban alkalin da suke wannan shari'a, kuma har aka rufe ƙofa da shi tsawon lokaci. A don haka ne ma a cewar Dalhatu Shehu Usman suna fata mai shari'a Liman zai tura shari'ar zuwa wata kotun. To sai dai bayan an ɗau lokaci, mai shari'a Abdullahi Liman ya bayyana cewa babu ƙarya kwamishinan shari'a na jihar Kano ya zo wajensa. To amma dai ya yi mamakin yadda a cewarsa lauyan Sheikh Abdul Jabbar yake zarginsa da ƙoƙarin karkata ɓangaren gwamnati, domin kuwa iya abin da ya sani rantsuwa ya ta musamman zai kwatanta adalci a duk inda aikin shari'a ya kai shi. Daga ƙarshe dai a lokacin da yake hukunci, mai shari'a Abdullahi Liman ya bayyana cewa matuƙar dai lauyan na Abdul Jabbar yana so ya tura shari'ar wata kotun, har sai ya kawo masa a rubuce tattaunawar da suka yi da kwamishinan shari'ar da ma abin da suka tattauna, lamarin da da dukkan alamu masharhanta ke ganin cewa alƙalin ransa ya ɓaci. To sai dai Dalhatu Shehu Usman ya sake jaddada matsayarsa akan wannan lamari cewar sufa suna nan akan bakansu. Alƙali ya yi yunƙurin ɗaukar ɓangare.
Abin da ya faru ga kotu shine a yayin da yau ana cikin vacation, wato hutu, mai shari'a da ya zauna a cikin wannan case ya ɗaga zuwa yau baya cikin vacation judges. Saboda haka duk da haka ya zaɓi ya zauna. Wannan zama ba a yi shi bisa ka'ida ba saboda ba a yi assigning ɗinsa ya zauna ba. To amma duk wannan ba shine damuwar ba. A yau da muke jiran kotu za ta zauna ɗin, duk da a cikin vacation ne kuma wannan baya daga cikin case na vacation, sai kwamishinan shari'a muka samu report cewa ya zo ya gana da alkali sama da minti 30. A yau muke da shari'a da attorney general, a yau kuma izo ya gana da shi. Sama da mutum 50 suka zo suka ce mana sun ga kwamishinan shari'a tare da direbansa mai suna wane da mota mai suna wane ya zo ya ga mai shari'a. Muka sake samun report daga inda muke samun rahotanni na asiri cewa shi attorney general ya zo ya gana da shi alkalin da za mu yi shari'a da shi a yau, kuma a yau din da za mu yi da shari'a da shi attorney general din. Saboda haka wannan ya sa mana mu ji shakkun cewa mu yadda a ci gaba da yin wannan shari'a nan. Wannan shi muka gabatar a kotu, muka ce sakamakon samun secret report da muka yi cewa attorney general ya zo ya zauna da mai shari'a a yau, ba mu amince a ci gaba da yin wannan shari'a ba. Cikin mutuntawa, cikin darajawa, muna applying for transfer, yawwa, zuwa ga vacation judge. Da ya ce ya amince amma ba zai transfer ba, kora zai yi. Daga baya kuma sai ce to shikenan, koran ma shi ba zai ba, yana jiran a yi affidavit a gaya masa abin da suka yi discussing da wai attorney general. Wannan kuma ba romu ba ne ba, ba mu ce ga abin da suka tattauna da attorney general ba, cewa muka da ya zo ya gan shi, ganin kawai shi ya isa ya sa mana shakku. Yawa, mu ba cewa muka sun yi wani abu ba. Yawa, kuma shi zargin nan ya halatta ai. Duk inda ka ga abokin shari'arka da wanda yake shari'a, ko ba na kotu ne, ka yi zargin ya halatta, bayo aka fara yi ba, an ya fi duba iyaka. Hakan ce ta sa mu ma muka ce muna shakku, musamman ma wai ba ni ba, ni ba wanda nake wakilta ba, shi wanda ake wa aikin ya ce ina da shakkun bai yadda a shari'a sa nan ba. Ni ko da nake aiki ya zama wajibi in faɗa, don haka na faɗa bisa umarnin da aka bani. Saboda haka idan kuma an ce ɗin ana neman in faɗi abin da suka tattauna, ni ban sani ba, amma in an gan shi ne zan kawo shaida sama da ta mutum 50 cewa an gan shi. Yawwa.
To barista, yanzu gobe za a koma kotu domin ci gaba da ɗaya shari'an da ake ƙaramar kotu. A yanzu kuma wannan kotun bata kai ga yanke hukunci akan wannan shari'a da kuka shigar ba. Menene matakin da za ku?
Za mu je mu a can abin da muke a can daban, abin da muke a nan daban. Yawa, saboda haka wancan za mu je mu ci gaba da gabar da take kan gaban kotu a can. Wannan ma in ta da za mu ci gaba da gabar take gaban wannan kotu a nan. A'a, to ayi shi ita Abuja, za mu je Abuja ba fashi. Yau amma wato wani abin da su lauyan gwamnati ba su sani ba suke da faɗa, wai dama mun ce ba za a yi ba ne wai saboda wata mun je Abuja. Sun kasa gane idan ana shari'a a gaban kotu za ka yi yin appeal guda 100 a shari'a ɗaya, muddin abin da kake appeal ɗin daban-daban ne, ko kuma irin wannan application da muke ta enforcement shi ma in sojan mata ɗin daban-daban ne, za ka iya yin guda 100 a dalilin case ɗaya. Yau abin da muka je Abuja da shi wannan karan, a wancan application namu da yake gaban wannan kotu bai ma faru ba. Misali, a wancan karan babu inda muka je muka ce alkali muna so a mana transfer, ya ƙi. So da daga baya abin ya faru. So kuma sai a ce a'a, saboda mun yi application guda ɗaya sai dai mu tsaya ita kadai.
A'a, application fa zamu in ta kai guda 100 idan yanayi ya bayi zuwa hakan zamu yi. Eh, wannan shine.
Ana nan akan matsayin ku cewar ku ba za yi maku adalci ba a nan?
A nan da ma ai gashi mun faɗa har ma an ce ga abin da za a nan gaba. Eh, ai babu tun da bamu janye ba, ai haka za a bar shi ai.
Amma ba ka gani tun da shi zargin ya zo ya ga mai shari'a, kwamishinan shari'a ne na jihar Kano, watakila wani al'amari ne daban ya
Ai ko menene dama ai bamu ce ga abin da suka tattauna ba. Yawwa, bamu ce ga abin da suka tattauna ba, wannan bamu sani ba. Ai ganin nasa ya zo shine isa mana shakku. Ai akan ganin nasa muke da ce akai ba a gan shi ba ƙarya ne, to shine wata magana. Me suka tattauna ba mu sani ba. Ba da za mu zo mu ce a'a zuwa yi maka wani abu ko kuma zuwa ku tattauna abu, wannan ba ruwan ba ne, mu sani ba. Ganin nasa kawai shine abin tsoron, musamman kuma a yau ranar shari'ar. Yawa, yau za a zauna kotu ƙarfe 12, ba a zauna ba sai da izo suka gana. Yawa, sannan tsawon lokaci sai ɗaya saura minti 4 aka fito. Ai wannan ba laifi ba ne ba, tsoro wajibi ne. Yawa, zargi shi ma haka aka halitta dan adam da shi, wajibi ne in kai ba daidai ba ne ba. Tabbatarwa ce sai ka bi ta hanyar ka'idoji ka tabbatar. To shi kuma mu ba ma son ma tabbatarwar, tunda dai dama ganin muka faɗa, ba mu ce ga abin da aka yi ba. Wannan kuma a shirye muke mu tabbatar ta kowace irin hanya. Yawa, hasali report ɗin na kasan waye ba mu, su da suka ba mu report ɗin ai su ma jami'an tsaro ne, sai su zo su tabbatar yawa cewa ta faru. Wannan shine magana kawai.
Ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnatin da suka zo kotun, Barista Muhammad Dahuru, ya bayyana cewa a shirye suke domin kuwa duk inda lauyan Abdul Jabbar ɗin zai je ya kai ƙara, to fa su ma a shirye suke.
Saboda haka yana zuwa, ni dama na yi anticipating cewa zai yi wani abu da zai daƙile wannan shari'a, sai ya ce yana neman transfer. To amma dalilan da ya bayar sai ya zama ya akasta kansa. Ka riga ya kai filing.
Ai dalilan ya ce kamar ganin kwamishinan shari'a.
Mana kwamishinan shari'a yaushe ya zo?
Wai ɗazu ya zo misali.
Da ƙarfe nawa?
Eh, wannan lokacin ai ba za mu sani.
A'a, ai ka ga kuna tsaye ya zo akan wani issue daban.
Shi yana magana da cewa kwamishinan shari'a shigo kuma wannan abun.
To da ya shigo yaushe ya zo? Yau yaushe ya filing waccan shari'a ta Abuja?
Na'am.
Tuntuni ya filing, kuma in the morning, early in the morning ya kawo mana. Ni na karɓe ta. Ba ma attorney general, attorney general ma bai ma zo office ba.
Amma su zargin da suke yi.
To Ka gane?
Na'am.
Idan ya ce attorney general ya zo akan shari'an nan tasa ne, kaga ai sai ya tabbatar da kotu ko? Me suka yi discussing? Ya gaya kotu?
Ai watakila a ce tattauna sirri ce.
To ai mu ba ma zance da watakila malam. Ba ma zance da zato. Wannan shine zato mu a gunmu. Ba ma kuma amfani da shi. Yanzu dai shi yasa alƙali ya ce ya rubuta affidavit. Ai ka ji abin da alƙali ya ce. Na wannan zargin da ya tabbatar. Sannan ya transfer.
Wai watakila a ce ganin tattaunawa sirri ce, hakan zai iya bayuwa a ce akwai kyakkyawar alaka tsakanin shi kwamishina da shi alkali da yake kallon kamar ba za ya masa adalci ba.
Da kwamishinan shari'a da wa?
Eh, da shi mai shari'a ma'ana, tunda har ya zo sun.
Ni ba ni da kyakkyawar alaka da lauyan Abdul Jabbar. Ka san shekarar mu nawa muna mu'amala? Kaga baka sani ba.
Na'am.
Ko? Muna da kyakkyawar alaka da lauyan Abdul Jabbar. Kaga shi ma sai kore shi kenan. In dai wannan dalilin kake so ka kawo. Wannan ba dalili ba ne. Kawai dalilin da ya sa ya nemi wannan ko alkalin ya janye shine ya yi filing wata karar a Federal High Court number 8 tintini. Saboda haka ya fi son ya tafi Abuja Federal High Court number 8. Mu kuma a shirye muke mu je can.
Abin da ya jira a gani zuwa ranar 22 ga watan Satumban wannan shekara idan Allah ya kai mu, domin dai shaida abin da zai iya faruwa a kotun.